To masu bibiyar mu a wannan shafi, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a wannan rana ta musamman, rana da Najeriya ke bikin shekaru 62 da samun 'yancin kai. Sunana Zaharaddin Umar Dutsen Kura daga sashen Hausa na DW, wanda a wannan lokaci muke a birnin Lagos, wanda shekaru 62 da suka gabata ke kasancewa shalkwatar wato 'yan mulki na Turawa kenan da suke mulki a Najeriya a wancan lokaci. To domin tattauna batutuwan da suka shafi wato 'yancin kan na Najeriya ne muka gayyato muku Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, wanda masanin tattalin arziki ne, a yau kuma zai ba mu wato fiɗa akan siyasa da zamantakewa har ma da tattalin arziki na Najeriya a cikin waɗannan shekaru.
A masu sauraro kuma masu kallon mu, ina mana barka da warhaka. Kuma mu 'yan Najeriya, ina taya mu murnan cika shekaru 62 da samun 'yancin wato mulki daga hannun karɓar mulki daga hannun mulkin mallaka. Allah shi ƙara mana zaman lafiya, Allah kuma shi ƙara mana ɗaukaka baki ɗaya.
To amin amin. To bacin Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, muna tare da Hajiya Umma Yunusa, wadda haifaffiya ce a wannan birnin na Lagos, a nan aka haife ta, a nan ta karatu kuma take aiki a nan Lagos. Barka da zuwa dandalinmu na Facebook.
To Zaradin, barkamu da warhaka, kuma ina ta 'yan Najeriya murna cika shekara 62 da samun 'yancin kai.
Haka. To idan muka fara da kuma ku aje mana wani abu a haka a shafin mu, in muka duba za mu iya wato ansa abubuwan da kuke faɗi. Za mu fara da Alhaji Shu'aibu Idris Mikati. Shekaru 62 da Najeriya ta samu 'yancin kai, kamar menene sauya?
To alhamdulillah rabbil alamin, tafiya tana buƙatan waiwaye a koda wani lokaci, kuma Bahaushe kuma masu iya karin magana suna cewa waiwaye adon tafiya. Yau muna cika shekaru 62 da samun 'yancin kai, wato muka karɓi mulki daga Turawan mulkin mallaka, mulki ya dawo hannunmu mu 'yan Najeriya. Ababe da yawa sun canza. Farko da alƙiblan Najeriya kuma mulkin Najeriya kusan komi ana yin shi ne a ƙasar Ingila a wancan lokaci, a lokacin da ita marigayya sarauniyar Ingila, wanda aka fi sani da Queen Elizabeth ta biyu, wato sarauniya Elizabeth ta biyu, daga fadarta ake yanke hukuncin komai da komai. Daga ranar da aka ce Najeriya ta karɓi mulkin, ta karɓi 'yancinta daga hannun Turawan mulkin mallaka, kaga mulki ya canza. A lokacin Allah ji rai Sir Abubakar Tafawa Balewa da mukarrabansa a cikin gwamnatinsa suka karɓi ragaman mulki a cikin wannan gari da muke ciki na Legas, aka ba su 'yancin cewa Najeriya tana da daman cin gashin kanta. Farko wannan, tunda mulki ya canza, kaga wato kiɗi ya canza, rawa ma ya canza. Na biyu, kamar shekaru 2, 3 bayan mun samu mulkin kai da kanmu, an canza launin kuɗin Najeriya. A 1 ga watan Oktoba na 1960, a bayan mun karɓi mulkin mu, muna amfani da kuɗin Ingila ne. Sai bayan kamar shekaru 3, kamar yadda na faɗa, aka koma muka ƙirƙiro kuɗinmu, muka yi mashi laƙabi, muka yi mashi suna Naira, muka fara amfani muna buga kuɗinmu da kanmu. Sannan shugabanni ko jami'an tsaro na sojoji ne, na 'yan sanda ne, da wasu ma'aikatan gwamnatoci da da Turawa ne, har bayan mun karɓi mulkin mallaka sun zauna suna aiki ana biyan su albashi. Duka yanzu kusan mu ce kowa da komi ya zama mu ne 'yan Najeriya, muna cin gashin kanmu, mu ne muke kiɗinmu, muna rawanmu.
Mu ne wuka, mu ne nama. Muna da wukar kuma muna da nama.
To haka ɗin da kuɗin a ce wuka da nama, an muna dai da wukan da ko da ba mu da naman, ko kuma muna da naman amma ba mu da wukan, tunda kusan abubuwan yanzu yanda ƙasa kuma yanda duniya take tafiya, kusan za a ce muna da naman ne amma wukan tana nan hannun Turawa, suna juya mu suna yanda suka ga dama. Har yanzu za mu ce akwai rina a kaba don mulkin mallakan da kuma fasakori da kuma ɗaukan mutane da ake, wato fataucin mutane da ake yi, ai ba an daina ba ne, sai dai ya canza salo ne.
To a gashi na ga jama'a suna ta bibiyar mu a shafinmu na Facebook tun ɗazu, muna ta ƙoƙarin dubawa. Akwai Muhammad Alhassan da Salisu Dawanau da kuma Dr. Zahidu Bukarawa da Ɗimbin dai jama'a, muna godiya, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu za mu koma wuraren Umma Yunusa. Umma, lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai ba ki nan, to amma idan kika san ma'anar 'yanci ɗin nan, yanzu a iya cewa Najeriya tana da 'yanci?
To, eh to, muna da 'yanci, ba mu da 'yanci, kamar yadda Alhaji Mikati ya faɗi cewa wukan dai yana hannun Turawa, naman na hannunmu, ko kuma naman na hannunmu, wukan tana hannun Turawa, ɗaya ciki biyu dai. To a dai abubuwa dai sun ɗan yi sauyi, amma dai ba yadda kowa yake so ba. Kowa ya san cewa a lokacin nan da abin da ake yi daga can ƙasan Ingila ake yi. Yanzu wasu abubuwa, ƙusoshin gwamnati da irin yanke hukunci ana yin ta ne a nan, amma duk da haka ba yadda muka so ba. Ya kamata a ce yau mun samu ci gaba fiye da yadda ya kamata, sai ya zamanta an samu ci gaba a wasu ɓangarori, amma dai wasu ɓangarorin dai har yanzu abin da Turawa ke ce akwai lapses, har yanzu muna cikin wannan lamarin. Kwarai da gaske.
Da kika yi magana matsaloli, dama Haji Idris Mikati ɗazu ya fara magana akan abubuwa cewa har yanzu 'yancin dai bai samu sosai ba. To ina aka samu waɗannan matsalolin? Me aka yi har alwala a ce ta warware, ko ina aka samu matsalolin?
Wato ɗan adam, yanayin da Allah ya halicce shi, yakan tashi ne da irin tarbiyyan da aka yi mashi a gidansu. In ka haifi yaro, idan ka koya mashi ya durƙusa ya gaida manya, duk inda ya ga babba zai durƙusa ya gaishe shi. In ka koya mashi ya tashi ko ya alwala, ko ya sallah, ko ya azumi, zai tashi ya yi wannan. Mu da yake Turawan mulkin mallaka, Turawan Ingila suka raine mu, kuma suka karantar da mu da yanayin wato karatun boko da kuma yanda ake tafiyar da wato salon mulki. Bature yana da wani al'ada na dungu, saboda haka kusan mu 'yan Najeriya, musamman jami'anmu da suke tafiyar da mulki, har yanzu ba mu yakice kanmu daga wannan raino da wato tarbiyya da Turawan mulkin mallaka suka yi mana ba. Yanzu za ka ga cewa ma'aikatan gwamnati a ƙasan nan kuna kuma kusan kowane lokaci suna abin da suka ga dama, suna cin karensu ba babbaka. Za ka ga cewa kaman ma wani lokaci kaman ba gwamnati, kaman su su ne gwamnatin. Wato talakawa da ya kamata su ya kamata a yi mawa mulkin don a ba su wato 'yancinsu, a ba su haƙƙinsu, sai ka ga cewa a'a, ba ma haƙƙin talakawan ake ba, inda ma talakan yake in akwai wani abu a mara shi ma so ake a yakice. Kaga a Turanci ana kiran cewa civil servant ne, wato ma'aikatan gwamnati wanda suke kaman bauta suke ma ƙasa kuma suke ma 'yan ƙasa. Amma kusan yanzu abin da yake faruwa, 'yan ƙasan ne ke ma ma'aikatan bauta. Su ne za su je gona su noma masara, su noma dawa, su noma waken suya, shinkafa, su raini itacen roba, itacen kashu, itacen wane ne, a biya haraji, amma yawanci ba sa ganin a ƙasa. Babu isasshen ruwan famfo ko a biranenmu da muke da su, babu isasshen wutar lantarki, ba a maganan asibiti ko makarantu da jama'anmu suke buƙata. Ashe ko kaga bata canza zani ba. Eh, mun samu mulkin mallaka, mun samu 'yancin mulkin mu a hannunmu, amma kuma shin menene talaka ya samu wanda zai nuna cewa eh, naka naka ne? Bahaushe yana da karin magana, ya ce wai an ce ma kare ana biki a gidansu, ya ce to inda gaske ne in gani a ƙasa.
To amma waɗannan matsaloli da ka zayyana, kamar laifin su talakawa ne mabiya ko gwamnati?
A nawa fahimta dukkanmu muna da laifi. A farko, talaka, musamman mu da muke ƙasan ƙasa, ya kamata mu rage wato son kanmu, mu rage kwaɗayi, mu kuma fahimci akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu rinƙa kau da kai. Yanzu muna gab da zaɓe ne, ana son a zaɓi shugabanni. An yi zaɓen fidda gwani. Gwanayen nan da aka zaɓo aka fitar, shin idan ka zauna ka binciki ya aka yi, wani salo aka bi na zaɓen fidda gwanin nan, za ka ga cewa ba gwanayen fa aka fitar ba. A'a, wane ne wanda ya fi wani kuɗi ya ba da kuɗin da aka zaɓe shi? Ashe kaga talakan ma yana da matsala, ba wai shugabannin ba.
Duk lokacin da aka ce za ka yi son zuciya, yanzu muna kan hanya zuwa nan, za ka ga mun haɗu da wato tafiya na hawainiya a mota. Me ya kawo haka? Ni da kaina na faɗa maka ba fa wani matsala illa banda son kai da kuma rashin yadda a bi ƙa'ida. Kuma har muka zo inda muka wuto, inda aka samu tsaikon, ni da kai ba mu ga wani dalilin da za a ce an samu tsaiko ba ba da bayan ababe guda biyu. Farko, wasu sun aje motoci inda bai kamata su aje ba, wasu kuma suna tsayawa don su ɗauki, musamman 'yan bas bas suna tsayawa don su ɗauki fasinja. To talak kenan a nan shi a nashi matsayin bai iya bin ka'ida ba, to ina shi ina tunanin kuma ya so manya su kuma su bi ka'ida kusan ko.
Amma talaka ne zai fara bin ka'ida ko shugabanni?
A ai kana ƙoƙari ne ka tambaye ni kaza aka fara yi ko kwai. Wasu za su ce eh, kwai aka fara yi sannan aka kyankyasa kwan ya zama kaza. To amma kuma waye kwan? Ai kaza ce za ta yi kwai. Dukkanmu, kamar yadda na faɗa maka Zaharaddin, muna da laifi, shugabanni suna da laifi, mabiya kuma sauran talakawa ma suna da laifi. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Akwai wani mawaƙi na Rambaɗa da yakan waƙan shi ya ce kowan gyara ya sani, kowan ɓata ma ya sani.
Haka. To Umma, idan muka koma wurinki, ga irin bayanin da shi Alhaji Shu'aibu ya yi, kamar idan kika kalli waɗannan abubuwa, ya iya cewa dai matasa koko talakawa suna da laifin su, su ma shugabanni suna da nasu laifin daga bayaninsa. Ina makomar matasa kenan a cikin wannan yanayi?
To ni dai a nawa ganin cewa ina ganin cewa ya kamata matasa su ma karan kansu su san abin da suke ciki. Kaga yawancin matasan yanzu suna so da zaran sun kammala karatu na saka university, wato jami'a, suna so a cewa yau kowa na aiki a office, kuma ba kowa ba ne zai aiki a office. Kamata kamar yadda shugaban Muhammadu Buhari ya faɗi cewa yawanci a koma a samu aikin hannu. Ya yau in baka samu aikin office ba, ya zamanta kana da madogara. A ce ko ka koya ɗinki ko ka daga bayan ma ka samu aikin office ɗin, duk ƙari ne. Ta ba turawa suka ce the plus, duk ƙari ne. Ba za ka zauna ka ce wai dole dole sai ka yi aiki a office ba. Shi yasa ya kamata matasa yau da gobe sai Allah. Alal misali ma a ce ma sun samu aiki, ai ba za ka dawama cikin aikin ba. Dole wata rana a ce yau ka yi ritaya ka koma gida, amma kana da inda ka dogara da ita ko ka dogara da shi. Kai zamanta ko da yaushe sai a ce komai a ce gwamnati gwamnati, tabbas hakki na kansu, amma kuma mu ma muna da abin da ya kamata mu, kamar yadda Alhaji ya faɗi. Kowa na da ikon da ya san cewa wannan hakki nawa ne, wannan ƙa'ida zan bi, ya kamata yin abin kaza, yin abin kaza don a cimma muradi ɗaya.
Amma irin halin da ake ciki, yanayi ne da misali matasa za su iya samun su fitar da kansu, misali su iya cirewa kansu kitse daga ruwa, daga wuta kai. Matasa za su iya rayuwa mai mutunci a cikin irin wannan yanayi da Najeriya ke ciki?
To ai ya danganci shi karan kansu ko kuma ita mace ko namiji, me suke so wa kansu. Alal kaga yawanci matasa yanzu, to zan ce a yi hankuri, amma akwai makwaɗaita. Akwai yawancinsu ba sa son aiki. Kowa na so a ce yau na zauna ni ma na zama wani kaza ko na zama wance kaza, amma kuma ka yi aikin? Tambayar kenan, wani aiki ka yi har ka samu ka kai wannan matsayin da aka ce? Kamar alal misali yanzu ka duba Alhaji, tun daga primary ya yi karatu, ba wai aikin kaɗai ba ne, wani abun ya haɗa sannan kai wannan matsayin da yake ciki. Ba daga sama kawai ya samu abin nan ba. Shi yasa ya kamata matasa su san cewa in suka taso dole manya za su ɗaga su sama, ba za su zauna ba sun ga tunanin cewa dole manyan su zo ƙasa inda suke. Dole in yaro ya miƙa hannu, dole a ja hannunsa shi ma haura sama.
To a shafinmu na Facebook inda jama'a ke tare da mu yanzu kai tsaye, muna ganin ku kuma ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyi. Muna godiya ga kuma Muhammad Nura Suleiman da Yusuf Adam da Buhari mai shago in sha ruwa. Shi Muhammad Nura Suleiman yake cewa gaskiya samun yancin kan Najeriya a baki ne kawai. To ba Najeriya kaɗai ba, Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, wasu ma suna ganin har yanzu ƙasashen Afirka yancin nan yana kawai matsayin a fatar baki ne. Shin kai ya kake kallon in ka kalli siyasar duniya?
To ai kamar yadda masu bibiyan ku a wannan shafi ɗaya daga cikin su wannan magana, idan ka dubi ƙasashen Afirka, Afirka muna da wajen ƙasashe 57 ne wanda suke a nahiyar nan tamu ta Afirka. A cikinsu wanne ne za ka ɗauka Ka tsige ta ka ce wannan sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, tana cin gashin kanta. Bari mu rarraba ƙasashen Afirka kaman kashi huɗu hakan nan. Farko ka fara da wanda Faranshi ta gada, ta wato ta raina. Yawancinsu har yanzu ma kuɗinsu ma na ƙasan, kuɗin kashewa na ƙasan ba su da izinin bugawa. Daga Faransa, birnin Paris ake buga masu. Wannan 'yancin kai ne? A cikin ƙasashen nan na Afirka wanda Faranshi ta raina, Gini Conakry ce kawai, ƙasar Gini Conakry ce kawai take buga kuɗinta. Sauran duka ƙasar Faransa ke gina masu, ke buga masu kuɗi. Kaga ai da sauran rina a kaba. Ya zama mulkin an ba su na siyasa ne, amma tattalin arziki, kamar yadda muka yi bayani, Hajiya Ummu ma ta yi magana, nama yana hannunmu, amma wuƙan yanka naman tana hannun Turawa. In ka ɗauki ƙasashen da ƙasar Ingila, Birtaniya ta raina, yawancinmu Najeriya, Ghana, Zambia, Zimbabwe da sauran wa'innan ƙasashe, Gambia da sauransu, za ka ga cewa eh, muna da buga kuɗinmu.
Birtaniya.
To amma duk da haka nan ma'adanan da Allah ya ba mu ya albarkace mu da su, guda nawa muke haƙowa, muke sarrafawa, muna kai shi ƙasashen ƙetare mu ci riban wannan? Yanzu abin kunya, bari mu fara da gidanmu Najeriya. Allah ya albarkace mu da man fetur, amma sai dai mu harko gurɓataccen man nan mu ƙetare ƙasashen ƙetare da shi, mu kai a tace mana, mu kuma sau wannan man mu dawo da shi. Ƙasar Ghana misali tana yin koko da roba, sai ta ɗi koko ɗin nan, cakulan nan ta banza ba za ka ba a yin ta a Ghana, sai an kai ta a ƙasar Jamus ko Switzerland ko Italy a yi. In ka dubi ƙasashen da misali ƙasar Portugal ta raina, ita su ma haka nan. Angola har yau har gobe tana ƙasa ne tana dabo, saboda duk ababensu sai ka ga cewa in ba sun dangana da Lisbon ba, ƙasar garin da ake kira Lisboa, wato headquarter Portugal, za ka ga cewa ba a samun biyan buƙata. An ka ɗauki ƙasashen da Belgium ta raina, su ma haka nan, ga su nan dai ƙasashen ɗaya bayan ɗaya.
A taƙaice kenan kana son ka ce har yanzu akwai burbushin wato mulkin mallaka a Afirka.
A an ka ce burbushi, ai ina ganin Zaharaddin ka rage ma aya zaki. Ai maganan gaskiya ita ce, a baka mun samu mulki, mun samu 'yancin zaman kanmu, amma a maganan gaskiya ita ce, Alhaji, wanda diyar riƙe kan dukiyarka ai ya gama da kai. Yanzu ina amfanin baɗi ba rai, ina amfanin cewa in ji mawaƙin nan ya ce wai sarauta tana da daɗi, amma sarkin da bai da nerori, me ya kira shi? Ya ce ya zama bumburin na banza.
To Haji Shaibu, kamar da wannan bayanin da kai, wani zai ce to waɗanne hanyoyi kake ganin za a bi da Najeriya da sauran ƙasashen da kai magana za su kuɓucewa wannan tarko da kake zargin har yanzu yana nan yana bin waɗannan ƙasashen na Afirka daga ƙasashen da suka yi mulkin mallaka?
Allah ya saka ma da alheri da kai wannan tambayan. Farko ya kamata mu fahimci mu ku su wane ne, mu wane ne. Ɗan Najeriya, ɗan Ghana, ɗan Zambia, ɗan Zimbabwe, ɗan Angola, ɗan Niger, ya daina tunanin cewa duniyar shi kuma jin daɗin shi ya faru ya ƙare idan yana ƙasar Ingila ko yana Paris ko yana America ko yana wurare da yawa. Abin kunya, Zaharaddin, ka zauna kuma kana zaune a ƙasar Jamus yanzu haka, za ka ga mutanenmu mutum ya yi digiri ɗaya, biyu, har digirin digirgir, wato ya kai Dakta, amma ya bar ƙasar shi wai ya koma ƙasashen Turai don yana ganin nan ne jin daɗi yake, ya je yana wanke gawa ko yana kwasan shara ko yana gyaran ɗakin hotel, wai don kawai shi baya son ya zauna a ƙasar shi, yana ganin a'a ba wutar lantarki, a'a ba ruwan famfo, a'a ba kaza. Wato mu fara sanin ciwon kanmu da kanmu. Idan muka san ciwon kanmu da kanmu, to maganin farko kenan kusan kashi 50% mun samu wannan. Sannan na biyu, shugabanninmu, maimakon mu rinka ɗebe masu albarka muna tsine masu, to mu rinka masu addu'a Allah ya taimake mu ya shirya mana su don su mana mulki a kan adalci. Hakanan kuma in mun zo zaɓen shugabannin nan, mu daina sa kai, mu daina yin son kai, mu daina zama mutanen banza makwaɗaita, a baka ₦1,000 ko a baki ₦1,000 don ki kaɗa ƙuri'a, wanda za ki kaɗa mawa ƙuri'a da ya ci zaɓen nan sai bayan shekaru 4 sannan za ki sake ganin shi ko za ka sake ganin shi. Idan duk ba mu gyara wa'innan matakan ba, to wallahi kai can mu. Saboda me? Saboda kowane lokaci ana ta tuya ne ana mantawa da albasa, kuma ana wayan gari ne jiya ba yau ba, saboda ba ma samun ci gaba. Yanzu ba shakka ƙasar Najeriya yau shekarun mu 62 da samun yancin kai ba wani daɗewa ba ne aka yi. In ka dubi rayuwa ta ƙasa, Amurka yanzu yau shekarun ta 250 da wani abu, ƙasar Ingila kusan shekara 800 da ko tara da wani abu da suke mulki. Mu duka shekaru 62, sai ga shekaru 62 nawa ne? To amma kuma ya kamata a ce ci gaban da muka samu ya wuce matsayin da muke da a ce muna bin ƙa'idoji, da a ce muna ma kanmu adalci, da a ce
Da a ce za ka bi da a ce za a bi waɗannan shawarwari da ka bayyana kenan, da an fita daga wannan matsala.
Za a samu sauƙi, ko ba a fita duka ba za a samu sauƙi.
To bari mu koma wurin Umma Yunusa. Umma, Alhaji Shu'aibu ya bayyana waɗannan hanyoyi da wato ƙasashen Afirka kamar Najeriya za su kubuce daga burbushin abin da ya rage na wato mulkin mallaka. Ke a ganinki waɗanne irin damammaki ne matasa kuke buƙata a irin ƙasashenmu na Afirka da za su ba ku damar tabbatar da 'yancin nan na ƙasashenmu?
To ni ana ganin ya kamata dai da farko matasa su san me suke ciki. Na farko su san halin da suke ciki. Don da zaran sun san me suke so, me za su yi, to daga nan fa an fara matakin farko kenan, sun ɗau matakin farko. Na biyu kuma sai su san daga nan sai su ƙara cewa to tunda mun san ga inda za mu, sun san inda za su dosa, to daga nan me ya kamata mu yi? Yau na kammala karatu ban sami aiki ba, me ya kamata yi? Wace hanya zan bi don na samu 'yancin kaina? Ba dole sai na jira gwamnati ba. Na san dole gwamnati ta san abin da take ciki. Tunda dole ne a san kana shugabanci na, dole ka san cewa ya kamata ni ma, tunda wa'annan mutanen da suka zaɓe ni, ya kamata ni ma in yi wa matasa abu don irin kamar tallafawa matasa musamman ma. To wani aiki ko koyon aikin hannu da ake yi yanzu yawanci a ƙananan hukumomi, to irin waɗannan abubuwan in ana baiwa matasa irin wannan damar, to zaka ga cewa su ma sun san abin da suke yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma matashi, yawanci matasa ma gabaki ɗaya ya kamata ce batun zaɓe, in an zo batun zaɓe kada su yadda a yi amfani da su wajen neman tashin, wajen tashin hankali da sauransu a yaƙin zaɓe. Kar su yadda dai yawanci da zaran waɗannan mutane sun kai kujerar nan manta fa da su suke yi, ba za su sake dawowa nan yankin su nan ba, balantana su ce za su taimaka musu. Irin waɗannan abubuwan ya kamata matasa su gujewa.
To amma Malama Umma, kamar akwai wasu hanyoyi ne da ke ganin gwamnati ta daƙile shi yasa matasa ba su iya aiwatar da waɗannan abubuwa?
To ni dai zan faɗin cewa kaga a batun gurin ma'aikata da dama akwai wanda ya kamata a ce sun ritaya a ma'aikata da aikin gwamnati. To mu dai har yanzu ba mu san dalili da ya sa har yanzu wanda ya kamata su yi ritaya su tafi don a samu a ɗauki sababbi suke zaune ba. Wasu ɓangaren sun ce ana sake wato renew contract ɗin ne shi yasa wa'annan mutane. To kaga da zarar su sun wuce, wanda suke tsakiyansu za su haura sama, sannan a samu dama ce matasan su shigo. To irin wa'annan abubuwan ya kamata gwamnati ta duba ta san me ake ciki.
Amma ba kya tunanin kamar ko ƙwarewar ta waɗannan tsaffin hannu gwamnati take zillimin kar a rasa?
To ai ka batun ƙwarewa, ka san kullum ilimi yake ƙaruwa. Kullum ake neman ƙarin ilimi. Kaga kamar su alal misali su Alhaji Miƙati, inda bai kullum bai karatu, yanda yake da hannun zai tsaya. Kuma yanzu zamanin nan da muke ciki, kaga fasaha da kimiyya ko da yaushe ciki ake, kullum ake bincike, ake research. To ka gani wa'annan matasan, za ka ga yaro ma da yake dan primary school, wani abu in yayi a gaban ka ma za ka yi mamaki. Kai da kake ma 40 50 years ba za ka iya ba. To ka gani abubuwan a ba su su ma damun, su ma a dama da su mana.
To bari mu je ga Alhaji Shu'aibu Idris Mikati. Alhaji, wannan wato bikin 'yancin kai na Najeriya karo na 62 na zuwa ne a yayin da a mako da aka wato buɗe damar a yi yaƙin neman zaɓe a Najeriya, zaɓen shekara mai zuwa kenan. Kamar akwai wani darasi da 'yan siyasa da suke takara a yanzu za su iya koya daga shugabanni na siyasa na farko na Najeriya?
A ai darussan suna da yawa, Malam Zaharaddin. Da lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe, ko da yake lokacin mu muna ƙanana, Wasu lokutan ma ba mu san ba mu da wayo, amma mun karanta ababen da yake ya tafi a lokacin. Farko ana maganan siyasu masu aƙida. Mutane da suka shiga siyasan nan sun shiga siyasun nan ne don aƙida. Idan baka manta ba, an yi jam'iyyar NEPU, an yi jam'iyyar NPC, daga baya aka ci gaba aka yi jam'iyyar NPN, aka yi UPN, aka yi GNPP da sauran jam'iyyu da aka yi. Yawancin mutanen da suka shiga wa'innan jam'iyyu suka ba da gudunmawansu, sun ba da gudunmawansu ne a matsayinsu na masu sadaukarwa, ba wai wanda suke jiran wani ko wata ta kawo ta basu ba. Na biyu, jam'iyyun sun san abin da suke yi kuma sun sa matakai na cewa mutanen kirki ya kamata su zaƙulo su tasa a gaba don me? Don su ci zaɓe. A yanzu haka rawan yake? A nawa tunani kuma a ganina ba haka ake yi ba. Yawanci kamar yadda na faɗa ɗazun, 'yan siyasanmu magana ce kawai ba ta kuɗi, ba a maganan cancanta, ba a maganan mai ilimi, ba a maganan mai tausayi, ba a maganan mai kishin ƙasa ma wanda zai iya kawo ci gaban ƙasa, sai me? Sai wane ne zai ba mu kuɗi yanzu yanzu yanzun nan. To har in muka ci gaba da siyasa ta irin wannan, to ci gabanmu zai zama ci gaban mai ginan rijiya ne. Kuma in muka yi wasa, kai canmu, saboda Allah kaɗai ya san ranar da za a ce an daina samun mutanen da za mu zaɓa su shiga baitulmalin mu su mana wasoso, su washe kuɗin su ban mu a fafa lolo ba mu da nauyi.
To Allah ya kyauta. To kafin mu kammala, Malama Umar Yunusa, ina mafita ga matsalolin da aka yi magana a ƙarshe?
To a nawa gani a taƙaice ina gani ya kamata gwamnati ta san ya kamata. Haka ma al'umman ƙasa su san cewa su ma ga abin da ya kamata. Kaga duka biyun aka zauna, wannan ya san abin da ya kamata, wannan ma ya san abin da ya kamata, kaga an zo daidai kuma an samu sauƙi, an kuma samu fita a kai.
To Alhaji Idris, Shu'aibu Idris Mikati, akwai abin da zaka ƙara a taƙaice?
To a taƙaice, farko a wannan rana ta farin ciki ne, mu ci gaba da shugabanninmu, mu ci gaba masu da addu'a kuma mu ci gaba da fatan alheri. Zaɓe ya gabato, 'yan Najeriya mai lafiya, mai rai, wanda duk ya mallaki hankalin shi, yin dai ka kai shekaran da ya kamata kai zaɓe, kuma kana da katin zaɓen, to ka kanne, ka daure, ka fito kai zaɓen nan. Dukanmu mu daina tunanin wane ne ko wance ce ya fi dai cancanta ya mulke mu. Mu haɗu da wajen addu'a, ya Allah, kai ne Allah musawurin, kuma kai ne malikul mulku Allah, kai kake ba da mulki ga wanda ka so, ga lokacin da ka so, ba tare da kai shawara da wani ba. To Allah ka ji tausayin mu, ka zaɓan mana shugabanni na gari, ba wai lale wanda muke so ba, wato wanda duk ka tabbatar zai mana adalci, wanda ka tabbatar za mu samu zaman lafiya. To Allah ka ji tausayin mu, ka ba mu shi, ko da mu ba ma san shi. Wannan shine fata na alheri. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, muna wannan tattaunawa a wannan gari na Lagos, a wannan wuri da ake kira Tafawa Balewa Square, inda nan ne aka fara wato tsare-tsare na karɓan 'yancin kai. A nan ne marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya tsaya a wajen wannan ita ɗiyar sarauniyar Ingila ta bashi wato sandan mulkin cewa yau tutan sarauniyar Ingila an kwantar da ita, an kuma ɗaga tutar Najeriya. Ubangiji Allah shi ƙara mana tsawancin kwana, kuma mu rage ma kanmu zalunci, mu rage zaluntan kanmu.
To Allah ya kyauta. To a masu bibiyar mu a shafin Facebook, mun gode sosai ƙwarai da gaske. Kamar da kuka ji Alhaji Shu'aibu Idris Mikati yake bayanin cewa muna a Tafawa Balewa Square a nan Lagos. Lallai hakika mun so mu nuna muku inda aka wato musayan mulki tsakanin Turawa da suka yi mulkin Najeriya da kuma 'yan Najeriya a wancan lokacin, shekaru 62 da aka miƙa mulkin Najeriya a hannun wato 'yan Najeriya da Turawa suka miƙa. To amma saboda wasu dalilai ba mu samu izinin ɗaukar hoto a wurin ba, amma dai Deutsche Welle ta gani Kuma za ta ci gaba da kawo muku irin waɗannan bayanai dalla-dalla. Ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku akan yadda Najeriya ta samu 'yancin kai, ci gaba da aka samu ko kuma aka san haka. Mu gani a ƙasan wannan bidiyon. Ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura ke muku fatan alheri daga Lagos, Najeriya.